Hatsari na yi wa wani sharri ko hatsarin ɗaukan laifin mutum da laifin da bai shafi mutum ba a ɗaura masa. Ko da wasa kada ka kuskura ka ɗora wa ɗan uwanka laifin da bai shafe shi ba. Ɗaura wani laifin da bai shafi mutum ba, Allah ya ce na farko dai wato ka yi masa buhtan. Buhtan shine ƙirƙira. Ƙirƙira ma'ana ka masa ƙirel na ƙarya, ka ɗaura masa, ka jingina masa. Sannan wannan yana zaman kansa, za a yi muku hisabi. Sannan kuma ka azo wa kanka wani irin katon dalar laifi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wato mu gane abun biyu ne, wannan katon dalar laifin ba shine iya ƙirƙiran ba, shi kes ɗin ƙirƙiran yana nan, kes ɗin wannan zunubi shi ma yana nan. Kaga abun biyu ne mutum ya ɗaura wa kansa a lokaci guda, saboda ya jingina wa wanda abun bai shafa ba, wato ya jingina mai wannan laifi ɗin. Da haka ko da magana ko da mu'amala, kar ka kuskura ka jingina wa ɗan uwanka laifin da bai aikata ba, ko a baki. In kai haka to ga matsayin mutum, in ji Allah, sai fa in mutum ya tuba. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala sai ya ce a gaba, walaula fadlullahi alayka.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Ubangiji ta'ala ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu, ba don falalan Allah gare ka ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da kuma rahamansa ba, lahamma ta'ifatun minhum an yudilluka, da wasu tawaga daga cikinsu sun yi himmar, sun himmatu da su batar da kai, su sa ka ka aikata abu ba daidai ba. Amma su sani wa ma yudilluna, har abada ba za su iya batarwa ba, illa anfusahum, sai kansu. Kai kam dai kana da kariyar Allah madaukakin sarki. Manzon Allah, Allah ya riga ya bashi kariya. Duk wanda suke son su dulmiyar da Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala sai ya kare abunsa ya fidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wa'ancan da suka zo suke son su dulmiyar da Annabi ya goya musu baya, alhali su ne masu laifi. Akai ake magana, ana buga misali da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala sai ya kare shi. Ba don haka ba da sun dulmuyar da shi wajen aikata abun da ba daidai ba. Allah ta'ala ya ce wa ma yudilluna illa anfusahum, ba sa batarwa sai kansu. Manzon Allah kam Allah ya kare abunsa. Wa ma yadurrunaka min shay'in, har abada ba za su iya cutar da kai da komai ba ya Rasulullah, saboda kana tare da kariyar Allah madaukakin sarki. Haka a yau in Allah ya riga ya kare ka, ka huta ko? Duk sharrin mai sharri, duk hasada mai hasada, duk kullin masu kulli, sai dai su yi ta kulle kullen su, ba zai shafe ka ba, ba zai illata ka ba, saboda me? Allah ya riga ya kare ka. Kar ka ji tsoron cutarwar mutum, ka ji tsoron kai ka yi cuta, ka ji tsoron ka cutar, wannan shi ya illa. Ka nemi kariyar kanka daga sharrin kowane ɗan adam a gun Allah maɗaukin sarki. In Allah ya riga ya kare ka, to ka riga ka karu, ba wanda ya sai cutar da kai har abada, har abada. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya manzo sallallahu alaihi ya faɗi cewa da a ce mutane na farko da ƙarshe za su haɗu a bigire ɗaya suna ƙinka, ba sa son ka, ba sa son ganinka, su ma ƙulli, su ma wani irin sharri, manzon Allah ce ba su iya cutar da kai da komai sai da abun da Allah ya riga ya kaddare ka da shi. Cutarwan ta Allah ce. In Allah ya kare ka, duk yawan mahassadanka da maƙiyanka ba za su iya ma komai ba. Mafhum? To haka kuma ɓangaren shi so ɗin, son ɗan adam wato bare maka tasiri ba wajen maka abun da Allah bai kaddara maka ba, bai zai yi ba. Mana ɗan adam duk yadda yake son ka, ba zai iya maka abun da Allah bai kaddare ka da abun ba. Da haka in Allah ya kaddare ka da arziki sai ka yi, in bai kaddare ka da arziki ba, ba za ka yi ba. Duk yadda aka so ka yi, ba za ka yi ba. Haka duk yadda aka ƙi ka, in Allah ya riga ya kaddare ka sai ka yi. Shine ka'idar Allah subhanahu wataala.
Allah ta'ala ya ce ma yadurunaka min shay'in, ba za su iya cutar da kai da komai ba ya Rasulullah. Wannan ka'ida faɗin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba, Allah ya saukar maka da littafi ya Rasulullah, littafi mai girma, littafi wanda yake mai bayyananne, littafi wanda yake ɗauke da wato hukunci da dokoki na Allah Maɗaukakin sarki. Wa allamaka wal hikmata, da kuma hikima. Hikiman shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisai da muke karantawa ko ake karanta mana na manzon Allah, hikima ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita wannan hikimar ita ke fassara shi Qur'ani don mu gane shi ganewa da ya kamata mu yi aiki da shi. In ba ta hanyar hikima ɗin ba, in ba ta hanyar sunnan ba, to ba za mu iya gane haƙiƙanin ma'anar Qur'ani ba, fikihun da ke cikin Qur'ani ba, balle mu iya amfani da shi. To shi yasa Allah ta'ala sai ya mana ya sauƙaƙa mana ta hanyar amfani da hikima ɗin. Shi yasa Allah ya ce wa allamaka Allah wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, sannan wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba ya Rasulullah. Wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Haka muka ainihin me maka wahayin ruhi daga gare mu, aka maka wahayi na ainihin dokokin Allah da ka'idodin Allah. Da kafin wahayi ya zo, manzo sallallahu alaihi wasallama bai san me rubutu ba, bai san me karatu ba, amma hikimar Allah sai ya zo ya sanar da shi, ya koyar da shi, ya zamana ya iya, ya zamana ya sani, ya samu sani ko ilimi, ya zo da littafin da dukkanin masana na duniya gaba ɗaya, ba ma iya na zamaninsa ba, ba su iya kawo irinsa ba. Kaga wannan ba ƙaramin baiwa ba ne ba, ba ƙaramin mu'jiza ba ne ba. Shi yasa a nan Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba. Wannan akwai mu'jiza a cikin ƙwaran gaske. Annabi yana zaune bai san karatu ba, bai san rubutu ba, sai gashi yana ba da labarai, yana faɗin dokoki, yana faɗin abubuwa da wanda suke sun faru shekara 2000 baya, 3000. Kaga wannan ba ƙaramin mu'jiza ba ne ba. Wa allamaka ma lam takun ta'lam kenan. Allah ce wa kana fadlullahi alayka azima, lalle falalar Allah ya kasance mai girma a gunka ya Rasulullah. Kamar da ce ma kunta tarju an yulqa ilaykal kitabu illa rahmatan min rabbika. Da can baka yi tsammanin a baka wannan ba, rahmar Allah ta sa aka baka littafi mafificin littafan dukkan da aka saukar aka bai annabawa da suka gabace ka. Wannan falala ce. Shi sa Allah ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Zaka in Allah ya sanar da kai wani abu, kar ka yi alfahari da shi, ka gode wa Allah, ni'ima ce. In ka gode sai Allah ya kara maka. In ka tsaya kana buga ƙirji, mu ne kaza, mu muka san kaza, to ko Allah ta'ala zai jefo ma wata jarabawa wanda ainihin za ka yi nadama a kanta. Allah ya sauwaka. Shi ni'imar Allah ba alfahari ake da shi ba a cikin mutane, don ba wayonka ba ne, ba iyawanka ba ne, a'a godiya ake yi, bayyana shi ake yi ta hanyar gode wa Allah, ba bayyana shi ake ta hanyar alfahari da jiji da kai da ɗagun kai ba. Duk wata nima da Allah ya maka, ba ma ta ilimi ba, in ka bayyana shi ta hanyar jiji da kai, to fa abun zai dawo nadama. Wannan shine sunnar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya alfahari da nima, duk wanda ya zamo yana alfahari da nima, to lalle zai samu matsala. La tasabanna allazina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu wala tahsabannahum bimafazatin min al'azabi. Haka Allah ce ko walahum azabun alim. Allah ce kar kai tsammanin masu alfaharin da abun da aka ba su na ilimi, su ne Yahudu da Nasara, musamman malaman su, suna alfahari ai su masu ilimi ne. Ya za a yi a ce wai manzon Allah ya zo yanzu yana nuna musu ya fi su? Mafhum? Allah ce kar kai tsammanin su wai za su kai labari. A'a, suna da azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su. Shahidi shine me yasa Allah ya ce azaba mai raɗaɗi na jiran su? Saboda yafrahuna bima atu, alfahari suka yi da ilimi. Inda sun bayyana ilimin ta hanyar godiya, to da sai su yi imani da wannan don sun san gaskiya ne, da sai su ƙara samun ɗaukaka, da sai ya zama sanadiyar samun yardan Allah, da sai su shiga aljanna. Amma da suka tashi sai suka bayyana niman da Allah ya musu da alfahari da jiji da kai, Allah sai ya ce to bari kar ka ɗauka za su kai labari, kuma suna da azaba mai raɗaɗi tana jiran su. Haka Allah ya ce. Da haka kada mutum ya yi alfahari da ni'imar da Allah ya masa.
Ya yi godiya, haka ake so. In ka yi godiya sai Allah ya ƙara, Allah ta'ala sai ya ainihin bunƙasa, sai ya sa albarka. Amma in mutum ya yi alfahari da jiji da kai, to Allah sai ya ainihin juya abu daga rahama zuwa azaba, daga ɗaukaka zuwa ƙasƙanci, abinda kuma watakila dama abinda ake gudu kenan. Allah ta'ala ya tsare. Haka Allah ta'ala ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Sai Allah ya ce la khaira fi kathir.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Ubangiji ta'ala ce la khaira fi kathirin min najawahum, babu alkhairi a cikin yawan maganganun da mutane ke yi, shine ma'anar magana. Duk yawan surutai da tattaunawa da ganawa, Allah ya ce babu alkhairi cikin waɗannan abubuwa da duk ake ta yi. A zauna majalisa a yi ta hirarraki, a zauna can a yi ta bayanai, a zauna a yi ta abubuwa wanda ainihin babu Allah ciki. Allah ya ce babu alkhairi cikin waɗannan irin maganganu, illa man amara bi sadaqatin, sai fa mutumin da a cikin maganansa yana umarni da yin sadaka, aw ma'rufin, ko yana umarni da yin kyakkyawan aiki, aw islahin bainan nasi, ko yana umarni da ayi sulhu tsakanin mutane, ko maganar da yake magana ce ta sulhunta tsakanin mutum biyu da suka bata. Allah ya ce mun yafal zalika, duk wanda aikata wannan ibtigha'a mardatillah, don neman yardan Allah, fa sawfa nutihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada gwaggwaɓa, lada mai girma, in ji Allah mulkin sarki. Wannan yana nuna mana irin yawan surutai da hirarraki da muke yi, rashin amfanin hakan. Duk maganar da ɗan adam ke yi in ba ambaton Allah ba ne ba, to abun yana zama wabal a kansa. Manzo Allah ya faɗi a wani hadisi, manzo Allah ce kalamu ibn adam kulluhu alaihi lalahu illa zikrallahi azza wa jal aw amri bil ma'ruf aw nahyi anil munkar. Annabi ya ce duk maganganun da ɗan adam ke furta su a bakinsa, to waɗannan maganganu alaihi lalahu, wato a kansa ne, ma'ana nauyi yake ɗauka wa kansa, ba wai amfani yake samu ba, shine ma'anar magana. Alaihi lalahu, alaihi yani yana ɗauka wa kansa nauyi ne a irin maganganun da ke fita bakinsa, saboda kar ka manta Allah ya ce ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid, duk kalmar da ta fito bakinka an rubuta. To wata kalmar tana iya zama mai hatsari ta hanyar imaninka, ta hanyar musuluncinka, ta hanyar ɗabi'unka, ta hanyar adab ɗinka, mafhum? To sai mutum ya kiyaye maganganunsa, saboda ana rubuce su, ana ainihin rekodin ɗinsu, kuma za a tambayi mutum, za a mutum hisabi a kansu duk abin da ka furta, duk abin da ka faɗa. Manzon Allah ya ce duk abin da rai ya kitsa ya saƙa Allah bai rubutawa, ma'ana duk abin da ɗan adam ke tunaninsa Allah ba zai rubuta ba, sai abin da ka aikata ko ka furta. Duk wani abu da ka aikata daga gabanka ana rubutawa, in mai kyau ko mara kyau. Duk wani abu da ka furta da bakinka, sauti ya fita, kalmar ta fita, in mai kyau ce ana rubutawa, in mummuna ce ma ana rubutawa. Amma in a iya saƙawan zuciya ne, to wannan ba za a rubuta ba. Shi yasa inda ana rubuta saƙe-saƙen zukata, to da mun shige su ko? Irin abun da zukatanmu ke saƙawa, da duk abun da ka tuna za a rubuta shi, to da akwai matsala. Amma Allah sai mana afuwan abun da zukata ke faɗi ko ke ainihin me ke saƙawa, sai abun da ka furta ko sai abun da ka aikata. Shi yasa manzon Allah ce kullu kalam bin adam alaihi, duk maganan da ɗan adam yayi alaihi lalahu, a kansa ne, ba wato ainihin ga nashi ba, ba amfani ba ne gunsa. Sai manzo Allah ce illa zikrallahi azza wa jalla, sai maganan da ke ambaton Allah ne a cikinta, aw amr bil ma'ruf, ko maganan da take umurni da kyakkyawa aka yi a cikinta, ko hani da mummuna aka yi a cikinta, to wannan shi ke amfanan mutum, shi ke amfanan mutum. Allah ta'ala ya nuna mana cewa subhanahu wa ta'ala yana ganin mutane, ma'ana islahin bainan nasi, Ko islahi tsakanin mutane, irin maganganun nan su ne kaɗai ke amfanan mutum. Allah ya gaya mana in kiyama ta tashi, to ainihin ba magana, wato surutai ran kiyama, irin waɗannan surutai da ka gani na banza banza ba za a yi su ba. Izinin maganan kanta ba za ka yi ta ba. Shi yasa maganan da Allah ya baka izinin yi a nan da yanci, ya kamata ka yi amfani da wannan yanci da dama da Allah ya baka ka faɗi alkhairi. Ran tashin kiyama ba wanda ya sai furta kowace kalma. A ranar babu yancin magana irin nan duniya. Mafhum? Sai da izinin Allah. A nan ne aka baka yanci, aka sakan ma bakinka ka faɗi abin da kake so, ka yi aikata abin da kake so. Amma dai ana jan hankalinka ka sani duk abin da ka aikata da shi za a saka maka, duk abin da ka faɗi ka furta da shi za a saka maka. To in an je ran tashin kiyama, to sai a rufe baki, ba mai magana. Amma da ce yawma yaqumu ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Ran da za a ce ga Jibrilu, ciyaman ɗin mala'iku kenan, ga sauran mala'iku duk an yi fareti, an tsaya an kewaye mutane, ga sahun aljanu suna tsakiyan, suna gaban mala'iku, ga ku kuma mutane aljanu sun kewaye ku, ko an yi sahu. A ranar Allah ce ba mai magana sai wanda Allah ya yi wa izini ya faɗi daidai. A ranar ba ƙarya. In Allah ya ce yi magana, to baka saka ya ƙarya ba. Mutum bai sai ƙarya gaban Allah ba subhanahu wa ta'ala, dole ya faɗi me abin da ke akwai. Shi yasa a nan duniya, ya ɗan uwa, Allah ya nuna ita rayuwar duniya gaba ɗayanta hasara galibi ɗan adam ke yi, sai ɗan kaɗan. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wannan suran tana ɗauke da darussa da yawa. Allah ya ce wal asr, ya rantse da zamani, ya ce innal insana lafi khusr, tabbas ɗan adam yana cikin hasara. Kullum bata lokaci ake yi, hasaran kwanakinka, hasaran awominka, hasaran ƙarfin jikinka, hasaran ƙarfin ganinka, hasaran ƙarfin jinka, hasaran ƙarfin sha'awanka, hasaran ƙarfin tunaninka. Kullum in ka ga lokaci an kwana an tashi, ko waɗannan abubuwa duk ka rasa wasu ɓangare a cikinsu. Yanzu daga jiya zuwa yau ka yi hasarar lokuta da yawa in dai ba ka yi aikin alkhairi ciki ba. Jinka, ganinka, duk ga abin nan, tunaninka, zuciya kenan, da gangan jikinka, lafiyanka kenan. Na jiya, wato asalin ƙarfin ya ragu na awa 24. Mun fahimta? Daga yanzu zuwa gobe ƙara raguwa zai yi, daga yanzu zuwa gobe ƙara raguwa zai yi. Ko da ku mutum yaro ne, a ganin ka yanzu kake girma, to ai girman ka ne yana nuna kana kusantan inda ka nufa ne zuwa kabari, kana kusantan, kana cinye lokacin da aka baka ne. Mun fahimci magana da take? Kana cinye time ɗinka ne. To shi yasa Allah ta'ala ce innal insana lafi khusr, sai ce illal ladina amanu wa amilus salihati, sai ko wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, suka yi wasiya da gaskiya, suka yi wasiya da haƙuri a junansu. Shi yasa Allah ta'ala ce a nan la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nasi. Sai mutum da ya yi irin waɗannan maganganu, to shine maganarsa za ta amfane shi. Shi yasa a duk maganganu da za ka yi yana iya zama hasara in ba ɗayan abubuwan nan ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana duk ƙarya ƙarya sunanta haramun ne. Ba inda annabi ya yi ɗan sako-sako a maganan da ba daidai ba sai a wuri uku. A wuri uku nan, in za ka je ka sulhunta mutane, ko da ka faɗi maganan da ba daidai ba don ka sulhunta su, sai suka yi sulhun, a nan ba za a ɗauke ka a matsayin maƙaryaci ba. Mun fahimta? Haka lokacin da ake cikin yanayin yaƙi, sai ka haɗu da maƙiya, sai ka canza musu direction, ka gaya musu abun da ba daidai ba, a nan ma ba za a ɗauke ka maƙaryaci ba. Mun fahimta a shari'a. Haka kuma tsakanin miji da mace, babu laifi miji ya yi wa matansa ƙarya, ba a ɗaukansa ƙarya da laifi da nake rubutawa. Babu laifi mata ta yi wa mijinta ƙarya, amma ba ƙarya irin wanda zai dawo ta ya gane maƙaryaciya ce ba, a'a, ƙarya irin wanda zai zamana don ta faranta masa rai a lokacin. Wataƙila abu ne wanda yake buƙata ba ta yi ba, sai ta ce na yi, Kar ka damu, dan zauna kai kam. Sai ta shakuna ta je kan ya ankara ta je ta yi ta kawo masa. Kaga sanda ta ce ta yi ba ta yi ba. Mun fahimta? To wannan ƙaryar babu laifi. Mafhum? Ko ta ce masa wallahi kullum yanzu da na ganka sai na ji gaba ɗaya na ƙoshi, kuma ƙarya ne. Ko mu gane ba, amma zai ji daɗi yayi ko? Ko bai ji daɗi ba? Eh, ko kai haka kawai ka ganta sai ka ce kai, kana ganin ta baka samu kuɗi ba, amma sai ka ji kamar wanda ya samu miliyoyin nerori. Alhali ka san ƙarya ne kai, ka faɗa mata ne don ta ji daɗi. Daidai irin waɗannan kalmomi na tsakanin miji da mace, manzon Allah ya yi afuwa a tsakankanin. Mafhum? Sannan haka kuma abin da ya shafi maƙiya, saboda annabi ya ce harbu khudu'a, sai ka musu khudu'a don ka kaudar da su daga inda musulmi suke. Mafhum? To irin waɗannan ko tsakanin sulhu da mutane, misali wani da wani abokai ne ko suna tare sai suka ɓata, shaiɗan shiga tsakaninsu, sai ka ji shaiɗan ya shiga tsakaninsu, sai ka yi amfani da wani salo, ka je ka samu na farkon, ka ce wani ya ne kun gaisa, sai ka nuna baka san ma kun sun ɓata ba, sai ka ce aya ina ku mutumin ka waye wane, ce kai gane shi da Allah, ita harakarsa mutumin banza ne, saboda sun ɓata ko. Sai ka ce ah wane ya kai kuma kake furta irin kalmar nan abu ga wane, wane kake cewa mutumin banza, ce kai ka sa abun da ya min kuwa, kaga ya hau, sai kai amfani da kalmomi kace ai ko to lallai ashe maganar da na ji gaskiya ne, wane yayi nadaman abun da ya maka, kai fa baka yi taɗi da wancan ba, yayi nadama kuma yabonka kai yake ta yi, kaji abubuwan da yake faɗa a kanka na alkhairi, ya kai kuma kake irin wannan a kansa, kai baka san shaidan ne yake shiga tsakanin ku ba, yanzu yadda kuke da wani kai dama ka shaidan zai bar ku ne, ka san shaidan bai bar ku ba, yanzu yana can yayi nadama, shi yasa na yana ta irin abubuwa yana faɗan kaza kaza a kanka. Ashe a take kai ƙoƙari ka saukar mai da temfansa, ya ji cewa ashe yayi kuskure da ya riƙe wancan a zuciyarsa. Sannan ka zagaya ka je ka samu wancan shi ma kan su haɗu, kai irin waɗannan maganganu shi ma ka saukar mai da temfa ta yadda in sun haɗu kowa in da ba sa magana, in ɗayan za su yi wa juna sallama, za su fara magana da juna. Kaga ƙarya kai da kalmomin da ka haɗa a tsakaninsu, amma ka yi sulhu, to wannan lada za ka samu, ba a kiran wannan ƙarya. To in ba irin waɗannan maganganu ba na sulhu ba, da abun da ya shafi umarni da kyakkyawa ba, da abun da ya shafi hani daga mummuna ba, yawan surutun duk da muke yi wallahi asara ce, sai mun yi nadaman waɗannan surutan. Ma'ana ko da ka shiga aljanna, za a nuna maka lokacin da ka ɓata kana abun da bai kamata ba, sai ka ciji harshe ka ce har ayi har ya ka ce ka yanzu ka duba waɗannan abubuwa da istighfari ne ta yi, da tasbihi ne yi, da kaza ne yi, da karatun Qur'ani ne yi a lokacin da nake zaman kaza da zaman kaza da zaman kaza ɗin nan, yanzu da wa ya san yadda aljannan take. Mun fahimta? Ba don mutum ya rena kowaye ba, amma in ka tuna abun sai ya dame ka, sai ka ji ai da baka ɓata lokacin ka ba, saboda duniyar sai ka mutu zaka gane ba ta taka kara ta karya ba. Rayuwar duniya ƴar kalilanci, mafhum, ba ta kai ga bakin komai ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Allah ta'ala ya ce mu ya fara zalika, duk wanda aka ta waɗannan abubuwa da aka faɗi, abtawa mardatillah da ikhlasi, don neman lada, don neman yardan Allah yayi sulhu, don neman yardan Allah yayi hani daga mummuna, don neman yardan Allah yayi umarni da kyakkyawa, Allah ya ce fa sawfa nutihi, da sannu za mu bashi ajaran azima, lada gwaggwaba, lada mai yawa mai yalwa. Wannan shine ka'idar Allah subhanahu wataala. Wato inda za mu lizinci mu tsara rayuwarmu, mu ainihin gyara ta, mu ɗaura ta kan jadawali, to da za mu ci gajiyar wannan rayuwa fiye da ba ma tunani. Allah ka samu cikin masu cin gajiyar rayuwarmu. Sai Allah ta'ala ce wai sha
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wa man salaka ghaira tariqi shari'a allati ja'a biha rasul sallallahu alaihi wasallam fasara fi shakkin wa shar'u fi shakk. Duk wanda ya kama hanyar da ba ta manzon Allah ba, duk wanda annabi yayi dama shi kuma yayi hagu, to.
To bari mu ji matsayinsa. Annabi ya yi nan, kai ka yi nan. Allah ce duk mutumin da ya saba wa manzon Allah min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana ga mutum da dalilai da gaskiya, gashi a fili ya gane amma ya ƙi bi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba, ma'ana ya ƙi lizimtar hanyar gaskiya, ya saba mata duk da ga nassoshi na shari'a. Allah ta'ala ya ce nuwallihi ma tawalla, wannan za mu ainihin jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa. Ba ya zaɓi bata ba, ba ya zaɓi halaka ba, ba ya zaɓi hanyar jahannama ba. Allah ce to sai mu buɗe mai hanyar kawai ya ta tafiya a guje, kan ya ankara sai dai ya ji ya faɗa wannan hanya, ya faɗa ƙarshen hanyar, ƙarshen kuwa dama ga inda za ta kai shi jahannama. Allah ka tsare mu. Wa nuslihi jahannam, Allah ce za mu sa shi wutan jahannama, wa sa'ad masira, tir da jahannama in ta zama ita ce makoman mutum. Allah ka tsare mu da ita. Wannan irin abun, wannan hanya da Allah ke magana irin ta ne ke cewa wa zarni wa man yukazzibu bi hadha hadisi sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Allah ce ƙyale ni ya Rasulullah da waɗannan waɗanda suke ƙaryata wannan alqur'ani, za mu musu istidraji, za mu musu talala mai kaman saki, za mu musu irin wannan talala da sannu za su shiga hannu, wa numli lahum, za mu saurara musu, mu bi su sannu sannu ba gaggawa. Lamarin Allah ba gaggawa, a hankula yake bin bawa kangararre, sai an je inda Allah ta'ala ya kaddara za a je, Allah sai ya kama mutum. Mafhum? Allah sai ya kama mutum, shikenan. Kuma Allah ya faɗi inna batsha rabbika la shadid. In Allah ya kama mutum to lalle ya shiga uku, bai da wurin kuɓucewa. Da haka Ubangiji ta'ala ya ce falamma zagu azaga Allahu qulubuhum, da suka karkace ga inda annabi yayi sai suka bauɗe, Allah ya ce sai Allah ya karkatar da zukatansu gaba ɗaya. Shikenan sai ya zama nan wallahi ma tawalla kenan, ya zaɓi karkatan Allah sai ya bar shi a karkace, magana ya ƙare. Wanda ko ya tafi a karkace, Allah ya faɗi ƙarshensa jahannama ce, tir da jahannama in ta zama koma. Allah ce wa nazaruhum fi tughyanihim ya'mahun, tunda ya zaɓi ɗimuwa sai a bar shi cikin ɗimuwar ya ci gaba da ɗimaucewa, ba shi ba dawowa. Kamar yadda Allah ya ce uhshurul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna, ko ran tashin kiyama za a tara irin waɗannan da matattakin su da abin da suke bautawa, sannan a ce musu maza ga wutan jahannama nan a kora su. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Da aka saba manzon Allah ba ƙaramin hatsari ba. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an yusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. In aka ce ma ga inda annabi yayi, in kana son zaman lafiya bi wurin, in kana son tsira kama wannan hanya, in kana son nasara ƙarshen rayuwarka bi wannan hanyar a guje da ka so ko ba ka so. Amma in ka kauce, Allah ta'ala ce to ɗayan abu biyu zai iya samun mutum, imma ya zama ya samu fitina tun a nan duniya ya zama kafiri kai tsaye, ko kuma ya zamana a dalilin wannan azaba ta riski mutum. Wanda ya kafurta kam in ya je wa Allah da kafirci mun san koma komansa, ko kuma Allah ya jarabci mutum da bala'o'i da fitinoni a nan duniya, mutum ya kasa zaune ya kasa tsaye saboda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kula dan Allah da bidiya da take mutum. Dan bidiya in dai bidiya ne yake bi to kullum bai da nutsuwa. Yau yana nan, gobe sai a samu wata sabuwar sai a koma can. Yau yana nan, gobe sai a samu wata a koma can. Saɓanin tsari da manzon Allah ke kai ta sunna, in kana kai to shine kawai. Wanda suka rayu shekara 1400 da wani abu, kai ma in ka bi hanyar su to akan abin da suka tafi akai zaka tafi, babu canji. Mafhum? Shi yasa ita sunna ko shari'a don addinin a cike yake, babu sabon abu a addini da zai zo wanda za a ce sabo ne. Amma bidiya ita tana kawo sabbin abubuwa kullum, ko ba mu gane ba? Ita take kawo maka askare sabbi, take kawo maka salatai sabbi, take kawo maka tsarin ibadodi sabbi wanda babu shi a littafi, babu shi a Qur'ani ko hadisi. Don Allah ta'ala ya riga ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya riga cika addininsa tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu sabon abu da wai babu wani abu da za a zo a kawo a ce wai annabi bai yi ba kuma shi ma yanzu ya zama addini. Sahabban da annabi ya umarni a yi riko da sunnan har suka kare, Ba su yi ijma'i kan ingancin abun ba ko yiwuwar abun ba, duk suka tafi, sannan a ce a yau ya zama addini. Mun fahimta? Da haka Ubangiji ta'ala ya nuna mana a nan, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shiriyan ta bayyana gare shi, ya kuma gane, sai ya bi son zuciyarsa. Wallahi galibi jagororin irin waɗannan tafiya-tafiya sun san gaskiya, amma kun san me yasa ba za su bari ba? Hubbu duniya, son duniya da son mulki da son shuhura da son ɗaukaka. Saboda da zaran sun bari za su zama ƙasa, za su ga kamar yanzu su ba bin su ake ba, sun zama masu bi. To ba sa son haka, ba sa son haka. Allah ko ya yi alƙawarin duk mutumin da girman kai ne a gabansa, Allah sai ya kaskanta shi. To mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah, mu zauna lafiya. In muka saba wa Allah don son zuciya, to lalle akwai wahala duniya da lahira. Shi yasa Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Kaga ashe duk mutumin da ya saba wa annabi, hanyar da zai bi ba ta mu'mine ba ce. Kuma kai mumini dama ya kamata a ce kana kan hanya Allah da manzon Allah da mu'mini ɗan uwanka. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Sai ya kamata ka jibinci Allah da manzonsa da mu'minai ɗan uwanka. To da zaran an ce mutum ya saki annabi sallallahu alaihi wasallama, to fa ya bar mu'mini, ya bar mu'mini. Shi yasa Allah ce wa yattabi ghaira sabilil mu'minina, mutum ya bar sahun mu'mini wanda shine sahun farko, ya saba kenan, ya ainihin kauce kenan, ya bar maluma waɗanda annabi ya ce hanyar nagartattu magabata da annabi ya ce ai koyi da su. To Allah ce duk mutumin da ya wannan, nuwallihi ma tawalla, kai ka zaɓa sai Allah ya barka akan abu, kai ka jibinci abun, Allah sai ya jibinta ma abun. Mun fahimta? Kai ka ce an ce ma canka ne, sai ka canka, shikenan sai a ce to ba za ɗauki, ba magana ta ƙare ba. Zaɓa ga nan an kasa a faranti a tire, sai aka ce ɗauka, sai ka ɗauka. Za a ce a'a je ga wannan ne mai kyau, a'a abun da ka zaɓa shi dama an gaya maka, wannan ga matsayinsa ga amfaninsa, wannan ga matsayinsa ga amfaninsa, ɗauki wanda kake so. Allah ce wa hadainahu najdain, ko kowane mutum an shirar da shi akwai najdain, hanyoyi guda biyu, akwai najdul khair, akwai najdul shar. Hanya biyu ne, la salisa lahuma, ba na uku. In ma ka zaɓi najdul khair, in ku kaki to najdul sharri ne. To zaɓin duk na mutum ɗaya ne, naka ne abun da ka zaɓa kanka. Kuma Allah ce wallahi ma tawalla, sannan Allah ce wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ka tsare mu da jahannama, Allah ka kare mu da ainihin dukkan azaban kabari, azaban wutan jahannama gaba ɗaya. Za mu tsaya nan insha Allah sai gobe. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada kai, kure Allah ya kai mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.